Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko jarumin mu, muna son ka gaya masu kallon ka sunanka.
To, da farko dai sunana Isiyaku Abubakar Jalingo.
Yanzu Malam Abubakar Isiyaka Jalingo, ko za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim?
Kai, wani ai dole sai ka san lissafi. Sai ka san lissafi. Gaskiya na je jima kawai, a taƙaice dai kawai na jima a masana'antar nan. Ni tun ina ƙarami nake cikin masana'antar.
To yanzu a wajen wani shooting fim kake?
To yanzu dai gashi dai Allah ya kawo ni location, muna shooting wani fim mai suna Mai Bleaching.
Ya labarin Mai Bleaching ne?
To, labari Mai Bleaching dai labari ne na wani dattijo wanda yake da ya, kuma yake hango yadda mata, yadda maza suke bibiyan ƙawarta saboda ta yi bleaching, ta yi haske. Ita kuma shi kuma yarsa baka ce, shi ma sai kwaɗayin wannan, saboda makwaɗaici ne, sai ya kwaɗayin shi ma a ce yarsa ta yi ɗas, saboda ita maza su rinka bin da yana samun kuɗi.
Fim ɗin Mai Bleaching wani saƙo yake turawa?
To, saƙon dai shine abin da yake na cewa ka tsaya inda Allah ya yi ka. Idan talaka ne kai, ka yi ta biyayya, kana roƙon Allah har Allah ya raba ka talauci. Idan mai kuɗi ne kai, to karkare na talaka. Yawwa, saboda haka idan kai gaggawa kana tunanin cewa shi a tunaninsa ai bleaching din shi sa su samu kuɗi, to kuma ta iya bleaching din ta samu matsala ka ƙarshen ta kuma kuɗin addu'unsa zai cire kuma ya je ne mata magani. Kaga nan kuma ai aga ai an ɓarar ba a kwashe ba.
Masu kallon ka za su ka nuna musu wani acting da kai guda ɗaya.
To ke, billahi allazi la ilaha illa hu, sai kin yi bleaching ko kin ba so ke so nake yanzu kin dashe kin yi das, saboda in na zo na shawo kwana in ga ƙofar gidan nan, in ga an jira min mota tun daga farkon ƙofar gidan nan har kan kwana, a ce duk samarin ki ne, sai in ji daɗin yi farin ciki. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin character ɗin da na
Wallahi.
Idan kuka saki na waiga na dawo na ga wani a gurin nan, zan ma hukunci mafi muni wanda zai je ya ado da shi.
Nake da duk 'yan matan da nake zuwa gurin su, ni ba a yi min irin wannan.
To uwar Hajara ce wannan.
To kuma sai ki fito, baiwa Allah, ni gurin ki nazo, wurin Hajara nace nazo ko?
A banza kira da gidan kurma.
Menene haka ne?
Ki tsuguna ya san uwarki ce kafin in gama da shi. To ai kai ma tsuguna za ka yi.
Wallahi wallahi ba zan tsuguna miki ba, na rantse da Allah. Hajara, ki samu kawai 0 0 kawai.
Mama 0
Goya mun baya kaga kai ne mahaifina.
Nawa za ka biya ni?
Amfanin zunubi romansa.
Zan ɗaure ki wallahi, wallahi zan ɗaure ki.
Baban maci. Baban maci.
Gaskiya yau gwara abin mu kashe miciji.
Kai.
Ke wai ina iyayenki ne ko shegiya ke ce faɗa min.
Rashin kunyin da yake ba na son kina kula shi.
Ariel, Manci, ku rinka zuba mana ido akan wayan nan.
Daddy, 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 an dawo.
Kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wanda mu samu mu sa a bakin mu ba.
Daddy, ba kuɗi gari, gari babu kuɗi.
Rasa kunya.
Idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani, ni na sassara ka tun daga kan ƙafafuwan.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri.
Ke ce baban yaron amrarren yaron nan, kandararren yaron nan, ci baki ba ko?
Ki sa afa ki fita ki bar gidan nan. Idan ba haka ba zan sa a yi mun raga-raga da ke a cikin gidan nan.
To ai da ba sai kin faɗa ba. Kowa ya ganki ya san ke tsohuwar ƴar bariki ce. Dan haka na faɗa miki ni ba da ke zan yi ba, da ɗanki zan yi.
Zan ake.
Kada ka manta fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ni.
To kin san me nake gaya mata?
Shi zai ce wai yana so.
A kake faɗa haka. Kin ba faɗa haka ba wallahi, ina zuwa wancan bi gaskiya tsakanin.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishe mu, da ba mu da wanda bai san mu dan ba uwar abin da zai Luwai.
Tashi ka ba mu.
Ni wallahi ba na son wannan.
Ba za ka tashi ba.
Daddy, ka biya faɗa ni ka ja ne.
Rasa kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba Allah.
Munafiki, munafiki. Zo nan, zo nan, na ganka.
Yau kwanan ka bi ban ganka ba. A shekara nan gidan ko?
Wani wace ce wannan ɗin ne?
Uwarki nace da ina wunin.
Wallahi.